Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi wahdaha wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Muhammad ibn Abdullah salawatu rabbi wa salamuhu alaihi thumma amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kalam da sauran mu da inda kuke a faɗin duniya, ina muku lale marhabin da ƙara haɗuwa da ku a wannan tasha tamu mai albarka. Daidai wannan lokaci da muke kawo muku shiri mai taken Zauren Wisal. Idan ba ku manta ba, muna tattaunawa ne akan hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga garin Makka zuwa ainihin birnin Madina. Mun ɗauko tun daga shekara ta ɗaya, ta biyu, har muka tike a shekara ta 10. Sanin kowa ne, manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a shekara ta 10 ya yi bankwana da al'ummar musulmin duniya a aikin hajjin shi wanda ake ce mishi hajjatul wada, aikin hajji na farko kuma na ƙarshe. Manzo Allah ya ce: "Khuzu anni manasikakum la'alli la alqakum ba'da ami hadha." Annabi ya ce: "Ku zo ku koyi aikin hajjin ku a gurina, ba mamaki daga bana ba za mu ƙara haɗuwa ba." Allahu akbar. Haka ko abin ya kasance tsakanin wannan aikin hajji da mutuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama kwatankwacin kwana 80 ne. Muna roƙon Allah ya ƙara salati da jinjina da aminci ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama bai daɗe ba, a farkon shekara ta 11 Allah ta'ala ya ɗauki rayuwarsa. Mun fara bayani game da abin da ya shafi rashin lafiyar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama gabanin cikawan shi, ya abin ya kasance. Idan ba ku manta ba, mun fara tattaunawa da ɗan uwa Malam Muhammad Awwal Nuh, wanda aka fi sanin shi da Abu Maryam. A madadin ni kaina da masu kallo saurare, muna yin lale marhabin da bakon shirin namu. Algaba ta malam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Masu kallon da sauran mu, kamar yadda na yi ishara a baya kaɗan cewa mun fara tattaunawa game da rashin lafiyar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Idan ba ku manta ba, mun tike daidai gabar da muke cewa shin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama gabanin ya mutu ya bar wasiya ko bai bar wasiya ba? Shin idan ya bar wasiya, ya ambaci wane ne ya kamata ya zama khalifa, jagora, shugaba bayan mutuwar shi? Darasin da muka gabatar a jiya na san ya warkar da mai kallonmu da kuma sauraronmu. Yau insha Allah za mu ɗaura gaba ta gaba, yaya rashin lafiya Annabi sallallahu alaihi wa sallam ta kasance daga ranar Alhamis, wanda kowa ya sani manzo Allah ya rasu ne a ainihin ranar Litinin. Da haka tsakanin batun wasiyyan nan da mutuwar Annabi akwai akalla kwana 3. To za mu so mu ji yaya abin ya kasance da shi kanshi manzon rahama da kuma sahabban shi da ahlul baiti. Muna roƙon Allah ya yarda da su gaba ɗaya kuma ya haɗa mu da su a cikin jannatun na'im. Akramakallah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Bayan ka yan uwa masu kallon mu da bibiyan mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam.
Hakika mas'ala ta rashin lafiya da kuma cikawa ta manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam, duk da cewa ta faru kusan shekara 1400 da wani abu, amma har yau duk lokacin da ka za ka karanta wannan waƙi'a ko kuma za ku tattauna da wani ɗan uwa akan wannan waƙi'a, dole ne sai zuciya ta girgiza.
Na'am. Na'am.
Wannan kuma ba komai yake sababa shi ba sai ƙauna.
Allahu akbar.
Wani shi yake nuna cikar ƙauna ga manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallama, wanda ƙaunarsa addini ne, yana daga cikin manya-manyan ainihin alamomi na addinin bawa musulmi.
Allahu akbar. Na'am.
Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya tashe mu cikin masu ƙaunar manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallama, ya tashe mu cikin waɗanda za su rabauta da shafa'arsa da kuma maƙwabtakarsa aljanna.
Sallallahu alaihi wasallam. Amin. Amin. Amin.
Bayan abin da ya gabata na cece kuce akan wannan takarda ko rubutu da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce a kawo yayi, kuma ya tabbata dai ba a yi rubutun ba, wanda kamar yadda ya gabata da a ce abu ne na wajibi da manzo Allah ba zai bar shi ba, don baya tsoron kowa a wajen isar da addini.
Na'am. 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 Gaskiya ne. Gaskiya ne. Na'am.
To daga nan abin da ya wakana, kamar yadda ya gabata, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya wakilta Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu ya ci gaba da jagorantar jama'a a sallah.
Na'am. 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 Na'am.
Hadisi da ya gabata akan haka, kuma Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu ya jagoranci jama'a sallar isha ta wannan ranar ta Alhamis, ranar da wannan matsalar ta faru.
Wannan. Na'am. Na'am.
A ranar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya wakilta shi kuma ya jagoranci al'umma aka yi sallar isha.
Na'am.
Kashe gari Juma'a kenan, da asuba ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai samu damar fitowa ba saboda yanayin jikinsa.
Na'am. Na'am.
Abubakar ya sake jagorantar jama'a sallar asuba.
Allahu. Na'am.
Sallar Juma'a kasan akwai tashin hankali a wajen, domin ba wai kamar sallar sauran khams salawat ba ne.
Tabbas. Na'am.
Sallah ce da take ɗauke da za a yi huɗuba da sauransu.
Gaskiya ne ƙwarai.
Don haka akwai idi ce ta mako.
A taƙaice dai idi ce ta mako.
To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ma bai samu damar fitowa ba dai har yanzu.
Allahu akbar.
Abubakar shi ya yi idadin huɗuba. Mutane waɗanda suke wajen Madina ma a ƙauyuka na gefe-gefe musulmai da galibi duk juma'a za su taho su zo nan ne suke zuwa su haɗu da manzo sallallahu alaihi wa sallam su yi sallah kuma a yi ziyara.
Na'am. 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 Sallallahu alaihi wasallam.
To kowa ya zo yana sa ran ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, babu, hankali ya tashi, musamman wanda suke nesa.
Sallallahu alaihi wasallam. Musamman waɗanda suke nesa ba su da labarin rashin lafiyan ya yi tsananta.
Wasu suna da labarin, dan galibi irin wannan abu mai muhimmanci za a samu labarin. To amma za su shigo su so su ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana kan mumbari da jikinsa da ɗan dama dama.
Gaskiya ne. Na'am.
Kai ka san ko ba a gaya maka ya yanayin abin ya kasance ba, ba wanda zai ji daɗi, dole zuciya ta girgiza.
Dole zuciya ta daku.
Haka dai aka yi sallan nan ta Juma'a hankali a tashe.
Kuma Sayyidina Abubakar ɗin dai shi ya ba da sallah.
Shi ya ba da sallah, shi ya yi huɗuba kuma ya ba da sallah.
Allahu akbar.
Haka sauran salloli na wannan yinin, a la'asar, magariba, isha, duk shi ya bayar da su.
Na'am. Na'am. Allahu akbar.
Har kashe garin Asabar, ranar Asabar rana ta biyu kenan ko kuma ta uku za mu ce, tunda ya fara ran Alhamis ne ya fara sallah, ya kaga Juma'a shine rana ta biyu, Asabar kuma rana ta uku.
Na'am. Bi kenan bayan. Na'am. Tunda ya fara ci a Alhamis. Na'am.
Haka dai nan ma ya ba da sallah.
Na'am.
In kuma yini ne za mu iya cewa yini na biyu haka ya ba da sallah.
Na'am. Na'am.
Sayyidina Abubakar shi ma dai a wannan sallar asuba shi ya bayar da ita.
Na'am.
Ma'ana dai duka waɗannan sallolin Sayyidina Abubakar shi ya bayar da su.
Na'am. Na'am.
Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam bai samu damar fitowa ba saboda jikinsa ya tsananta.
Kaga wanda yake nuna mana kamar dai abin da muka gabatar a jiya, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi tamhidi ko ya yi shimfiɗa akan cewa fa ga wanda zai jagorance ku ko da bayana, domin duk mutumin da aka gamsu ya jagoranci sallah a wannan addinin, to ai kuma jagoranci kun babu wani abu da ya kai sallar muhimmanci.
Na'am. Na'am. Ƙwarai, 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 ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa. Babu, babu. Shine abin da Sayyidina Umar yake faɗa.
Na'am.
Radiyahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lidinina afala nardahu lidunyana.
Gaskiya ne. Aliyu dan Abi Talib.
Haka Aliyu ma ya faɗi wannan, ya ce makamanciyar shi ma dai wannan magana ya faɗe ta.
Na'am.
To saboda haka wannan babbar alama ce, babbar alama ce.
Allahu akbar. Kuma musamman idan muka haɗa shi da wasiyar Annabi sallallahu alaihi wasallam din da yake cewa as-salah as-salah wa ma malakat aymanukum.
Ana as-salawa ma malakat aymanukum, as-salawa ma malakat aymanukum.
Kaga dai a gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Amma dai hadisi da ya riga ya gabata, ingantaccen hadisi a cikin Sahih Bukhari, wanda yake cewa zai rubuta, ya so ya rubuta cewa Abubakar shine zai zama khalifa, amma sai ya ga ai muminai ba ma sai an rubuta, muminai duk sun riga sun gamsu da wannan, ba buƙatan sai an rubuta wannan shi ne.
Na'am. Ƙwarai. Gaskiya ne. Tunda su za a jagoranta. Gaskiya ne. To algabata malam, mun ji yadda rashin lafiyar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta tsananta hatta kai bai iya fitowa ya ba da sallah.
Na,
Mun ji cewa manzo sallallahu alaihi wasallam yana cikin gida, Sayyidina Abubakar shi ya ba da isha'i ranar Alhamis.
na,
Juma'a shi ya gabatar da salloli har da sallar Juma'a da khutbarta har zuwa ranar ainihin Asabar.
Asabar,
To abinda kowa ya sani ne, manzo sallallahu alaihi wa sallama bai mutu ba sai ranar ainihin wato Litinin.
Litinin.
Duk da dai wasu ba sa so a ce Annabi ya mutu. Zan so kaɗan yi ta'aliki kaɗan, saboda wani idan ya ji an ce wai abin da ake cewa wai arne ne yake mutuwa, to musulmi ma gama gari wasu ba sa so a ce ya mutu, ballantana Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Mutuwa wannan kawai wata al'ada ce ta Hausawa, amma ba Ba ta da alaƙa da addini wai ko ba shari'a ba ne.
Na'am, ba shari'a ba ne.
Mutuwa kalma ce ta Larabci, shi Bahaushe ya are ta.
Na'am.
Allah subhanahu wa ta'ala kuma ya riga ya, in faɗinta zai zama aibu, faɗin wannan kalmar zai zama aibu, to kaga tana cikin Alƙur'ani.
Ya zo a cikin Alƙur'ani, gaskiya ne.
Allah ya ce innaka mayyitun wa innahum mayyitun, kai zaka mutu su ma za su mutu.
Wa innahum mayyitun. Gaskiya ne.
Haka Allah ya ce afa in mata aw qutila anqalabtum ala aqabikum, kaga ya ambaci kalmar me?
Allah. Al-maut.
Al-maut. Saboda haka ita kalma ce ta Larabci. Kawai dai mu a al'adar mu ta Bahaushe sai a ce wasu wannan kuma a al'adar Bahaushe ma ba a ko ina ba.
Gaskiya ne.
Ba a ko ina ba. Yanzu misali a sassan irin su, ban san abin da ya shafi irin su Sokoto, Katsina, ko suna aibata kalmar mutuwa ba, amma irin su Kano ba su aibata. Kawai za a ce wane ya mutu, shikenan.
Wane ya mutu. Gaskiya ne.
Amma kamar in ka yi wajen gabashin Najeriya kuma misali irin su Maiduguri, Yobe da sauransu, sai dai a ce ya rasu.
Ko ya rasu.
In ka je wasu kuma sai a ce wane ya ƙaura.
Gaskiya. Ya yi ƙaura, to ka kama wajajen Sokoto kenan da gaskiya ne.
Kaga kowa da al'adarsu. Kowa da al'adarsu.
Da haka dai mutum yana da 'yancin ya ce wane ya mutu ko wane ya rasu.
Wannan ba aibu ba ne, yawwa, ko ya rasu. Wannan ba shi da, ba da alaƙa da wani nuna rashin tarbiyya ko wannan shi.
Gaskiya ne. So an gafarta malam, abin da kowa ya sani cewa manzo sallallahu alaihi wa sallam din da ya rasu ko ya mutu ko ya ƙaura din a ranar Litinin. To wai tambaya a nan, tun daga ranar ainihin Alhamis manzo Allah bai samu ya ƙara fitowa ya gana jama'a ba, ko ya dan samu sauƙi ko kaɗan ne ya ɗan leko?
Ka san rashin lafiya ko ya ta kai ga tsanani akan samu wani lokaci ta ɗan sarara.
Na'am. Gaskiya ne sosai.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ranar Asabar ya samu sauƙi.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Na'am.
Ya samu sauƙi, ya ji dama har ya samu fitowa a daidai lokacin sallah azahar.
Na'am. Na'am.
Don an yi sallah asuba, an zo azahar har yanzu bai fito ba.
Na'am.
Abubakar radiyallahu anhu ya shiga gaba kamar yadda aka wakilta shi.
Na'am.
Ana cikin sallah manzo Allah sai ya ji ƙarfi, ya ji dama dama.
Na'am.
Dan haka maza ya kira su Ali ibn Abi Talib da Abbas suka ɗauko shi, ya ma'ana ya dogara tare da su, ya dogara a kafaɗinsu, suka kawo shi masallaci.
Allahu akbar. Na'am. Na'am. Kafaɗinsu.
A shigowa lokacin a ranar Asabar kenan, a ranar Asabar da sallah azhar na ranar Asabar suka kawo shi.
Na'am. Wani a ranar yaushe kenan? Ranar Asabar kenan. Na'am.
Sauran sahabbai suna ganin an shigo da manzo sallallahu alaihi wasallam gaba ɗaya masallaci, a sallah ake ciki, amma hankalin kowa ya tafi saboda abu ne da ake shauƙin a ga an samu manzo, an ga manzo sallallahu alaihi wasallam ya samu fitowa, dole za a ji ƙarfi.
Allahu akbar. Masallaci dole ya dole dole dole. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar.
Mutane hankali ya gaba ɗaya koma kan shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsaga sahu ya shiga har ya je gaba.
Allahu akbar.
Abubakar ya juyo zai ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya masa ishara ya tsaya a inda yake.
Allahu akbar.
Ya tsaya a inda yake, sai ya ce da su su zaunar da shi a kusa da a gefen Sayyidina Abubakar.
Sayyidina Abubakar.
Suka zaunar da shi a gefen Sayyidina Abubakar.
Na'am.
Ya zama Sayyidina Abubakar yana koyi da sallarsa, shi kuma su kuma jama'a suna koyi da sallar Sayyidina Abubakar. Wannan a ranar Alhamis.
Bi ma'ana annabi shi ya ba da sallar ranar Asabar ɗin.
Yawwa, eh, shi ya ba da sallar.
Yana zaune Sayyidina Abubakar
Shi kuma Sayyidina Abubakar yana tsaye.
yana tsaye.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wannan, tunda a zaune yake ba zai iya sallah a tsaye ba, ya yi ruku'u ima'i, shi kuma sai Abubakar zai yi ruku'u, ma'ana ishara.
Na'am. Shi kuma annabi me to mene ima'i?
Ya, tunda mara lafiyan yana zaune, kaga ruku'unsa ba zai zama ya kama gwiwa ya wannan wanda yake tsaye ne zai yi, wanda yake zaune sai dai ya yi ishara ya ɗan duka ya ɗago haka, yawwa, to shine ima'i.
Gaskiya ne, gaskiya ne. Sai ɗan dukar da kanshi haka. Na'am, shine ima'i.
To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana haka, Abubakar kuma yana koyi da sallarsa a haka har suka gama sallah.
Na'am. Na'am. Allahu akbar. Na'am.
Bayan sun gama, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to su mai da shi gida. Bayan an gaggaisa da jama'a, suka ɗauke shi suka mai da shi gida.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Suka mai da shi gida. Mutane suna jin daɗin cewa jikin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu sauƙi.
Cewa manzo Allah ya samu sauƙi.
To kuma iko Allah, bayan an mai da shi gida sai jiki ya sake dawowa.
Na'am. Allahu akbar.
Bai samu damar fitowa sallar la'asar ba.
Na'am.
Wannan shine abin da bai fito ba har zuwa ranar Litinin.
Allahu akbar. To ala gafarta ma. Na'am.
A wannan lokacin, bayan sun mai da shi gida, An ɗan samu ɗan tazara na wani ɗan lokaci haka kafin la'asar, tsakanin azahar da la'asar ɗin, jikinsa ya sake dawowa.
Na'am. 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 Ya ƙara samun sauƙi kake nufi kenan?
A'a, ma'ana ya sake tsanani bayan ya je masallaci ya dawo, to kuma sai ciwo ya ƙara dawo masa, ma'ana ya ƙara tsananta a gare shi.
Tsananin ciwon ya ƙara tsananta. Na'am, na'am. Na'am.
A lokacin wannan Abbas da Ali bin Abi Talib radiyallahu anhuma sun fita.
Na'am.
Shi Abbas da yake kasan yana gaba da Ali radiyallahu anhu, kuma ya ga abubuwa da yawa, ba ƙaramin yaro ba ne.
Na'am. Gaskiya ne.
Don haka yanayin fuskar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya gani, lalle ya ga alamar wannan ciwon da wuya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tashi.
Ba zai ba na tashi ba ne.
Da haka da suka fita, mutane suna tambayar su ya jikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Ali bin Abi Talib ya ce alhamdulillah, jikin manzon Allah da sauƙi, jiki ya yi sauƙi alhamdulillah.
Na'am.
Bayan sun gama da jama'a, sai Abbas sai ya ja Ali gefe.
Na'am. Na'am.
Ce ka san dai kafin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na ga fuskokin da yawa daga cikin danginmu Banu Muttalib.
Na'am. Na'am.
Ce gaskiya a yanayin da nake gani na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wuya ya tashi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yanayin fuskarsa ina ganin lahazar da ina ganin alamomin da nan da wuya ya kwana uku nan gaba.
Allahu akbar. La hawla wala quwwata illa billah.
Wannan firasa ta Abbas ya fahimci haka saboda da yawa daga cikin dangin yawwa saboda jinya, kuma musamman jinya ta dangin su, ya san al'adar cikin gida.
Sabo da jinya. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Ya gaya masa gaskiya da wuya ya tashi, da wuya ya tashi.
Allahu akbar, Allahu akbar.
To a nan ne ma yake ce masa ni shawarar da nake bayarwa ina ganin mu koma gurin manzon Allah yanzu, mu je mu tambaye shi ya gaya mana in al'amarin nan bayan rayuwarsa a hannunmu yake mu sani, in ba a hannun na jagorancin al'umma, in ba a hannunmu yake ba tun yanzu mu sani kar ma mu sa kanmu.
Sallallahu alaihi wasallam. Na jagorancin al'umma. Allahu akbar.
Ali bin Abi Talib ya ce a'a wallahi ba zan je ba, ce ba zan je ba. Ce kai ka san manzon Allah, ce duk wanda ya je ya masa maganar wani abu na shugabanci to ba zai taɓa bashi ba.
Sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya ne.
Ce mu bari in Allah ya karɓi rayuwarsa.
To kuma maganar shi yake nuna ana so.
Eh mana, da dama shugabanci kan kowa yana so shi, amma kuma wannan kuma maganar tana ƙara tabbatar maka da cewa manzon Allah bai musu wata wasiya ba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne ƙwarai kuwa.
Dan da ya musu kaga ba za su yi wannan ba.
Gaskiya ƙwarar gaske, gaskiya.
Shi Abbas ya ce mu tafi mu je mu tambaye shi bayan ka ya Rasulullah wannan lamarin a hannun wa yake?
Allahu akbar.
Ali ya ce a'a kar mu je. In muka je a ƙa'ida manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba na shugabantar da wani wanda ya nemi shugabanci, ba za mu taɓa ba shi wani shugabanci ba.
Allahu akbar.
Saboda haka Ali ya san wannan, shi kaga bai kamata mu je masa ba.
Gaskiya ne.
Ce mu bari idan Allah ya karɓi rayuwarsa, in jama'a sun ga a cikinmu wani ya cancanta suka zaɓe shi shikenan, in akwai wanda ya fi mu cancanta suka ga sun zaɓa shikenan.
Na'am. Shikenan fa biya wa ni'ima. Allahu akbar.
Haka dai ba su samu ma'ana ra'ayinsu bai zo ɗaya ba, haka suka wannan.
Fahim. Na'am, na'am. Na'am.
To daga nan fa wannan lokacin jikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsananta har zuwa wannan ranar Litinin kenan da Allah ya karɓi rayuwarsa.
Na'am. Na'am. To akramakallahu, akwai wata shari'a da ta tabbata daga lokacin da ciwon Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya tsananta, kila wani hadisi da ya faɗa ko ta aya ta ƙara sauka ko wani abu makamancin haka, ko dai da ga lokacin da ciwon nan ya tsananta musamman daga ranar Asabar zuwa ranar Litinin, an ci gaba da jinya shi ne har zuwa lokacin da ya cika.
A wannan lokacin babu wani abu da ya sauka. Ai Allah subhanahu wa ta'ala ya riga ya cika addininsa tun kafin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fara rashin lafiya.
Na'am.
Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan.
Na'am.
Sai dai waɗansu abubuwa da ya faɗa kamar a matsayin wasiya kenan za mu ce.
Na'am.
Misali ranar da zai rasu, wannan za mu kawo maganan ƙila a nan gaba, abin da ya faɗa wa sahabbai suna cikin sallah.
Na'am. Na'am.
Sai kuma abubuwan da ya na wasiya wanda wasunsu sun gabata mun yi wannan ɗinsu a jiya, wanda ranar Lahadi da ciwo ya tsananta a gare shi ya riƙa ɗaukan, kamar yadda Aisha take cewa, ya riƙa ɗaukan wani mayafi haka yana sawa a fuskarsa yana rufe saboda tsabar ciwo ya masa wannan, yana cewa la'anallahu Yahuda wan nasara ittakhadhu qubur anbiya'ihim masajid.
Na'am. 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 Ciwo da tsanani.
Allah ya tsine wa Yahudawa da Kiristoci, sun riƙi kaburburan annabawansu a matsayin gurin bauta.
Na'am.
Aisha ta ce yuhadhdhiru ma sana'u, yana tsoratarwa kar wani al'umma su yi irin abin da ya.
Allahu akbar.
Akwai ruwaya da ta nuna ma a waccan fitar tasa, na fitar da ya yi, wadda ita ce fita ta ƙarshe kenan.
Na'am. Ta ranar Asabar kenan?
Eh, ya fita ne kansa a ɗaure saboda ciwon kai.
Na'am. Na'am, saboda tsananin ciwon kai.
Ya fita bayan an wannan, ya zauna ya yi musu wannan nafsin wannan wasiya, yake cewa ala la'anatullahi ala al-yahudi wan nasara ittakhadhu qubur anbiya'ihim masajid ala la tattakhidhu qabri ida fa inni anhaakum an dhalik.
Masajida.
Kada ku yadda ku riki kabari na ya zama gurin ainihin da za ko da yaushe ku je ku dawo, ina hana ku wannan.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama daga cikin maganganunsa da yayi na gabanin wannan, akwai wannan magana da ya dinga yi, as-salat wa ma malakat aymanukum, as-salat wa ma malakat aymanukum.
Cikawarsa. Manuka.
Wannan hadisi ne shahararre, Ali bin Abi Talib ya rawaito shi da Anas da Aisha da dai sahabbai da dama.
Na'am, kuma wato alga wata mala, abin da isa ne maka wannan tambayar, na ji daɗi ko na yi mamakin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya muhimmantar da wato kar a mai da kabari ya zama wurin wani taro ko kuma gurin sallah.
Na'am, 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 na'am. Ƙwarai kuwa, ƙwarai.
Kaga in shi annan da muke ta magana a kansu abin tausayi ne malam.
Abin tausayi, abin tausayi.
Zaka ga duk inda Annabi ya yi dama to su hagu suke, idan Annabi ya miƙe sai su tsuguna.
Ƙwarai kuwa, ƙwarai. Wallahi.
Yanzu Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya hana mai da kabari gurin ziyara, da ba wai an hana ziyarar kabari ba, amma a mai da shi gurin wani biki ko gurin wani taro ko kuma a je ana yin sallah. Kaga idan ka kalli jagoran 'yan shi'a na Najeriya a da, Zakzaky, Allah ta'ala ya haɗa shi da musibu kala daban-daban. Cikin musibin da Allah ya jarabce shi da shi, ya jagoranci 'ya'yan mutane ana ta kashewa.
Wallahi.
Allah bai ɗauki rayuwar shi ba sai da Allah ya sa aka kashe 'ya'yan shi har guda uku. To abin da zai baka mamaki malam, kana labarin inda aka je aka binne su sai da ya koma gurin ibada.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kabarruka ne ga su a kwankwance, shi da kanshi yake zuwa ya yi sallah a tsakanin kabarruka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Dan maimaita abin da Annabi ya faɗa game da kabari da sallah a ciki malam.
La ilaha illallah. To wannan bala'i ne ba ƙaramin bala'i ba. Na ɗaya ma tukun, ko da ba don girmama wani da girmama gurin da ya wannan a matsayinsa na shirka ba, aslan yin sallah a makabarta haramun ne.
Na'am.
Yin sallah a makabarta haramun ne, ko ba da niyyar girmama wanda ya mutu ba.
Haramun ne. Ko da ba girmama wanda ya mutum ba. Ballantana.
Wannan aslan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana, ya haramta.
Na'am.
Don haka ba a gina masallaci a cikin makabarta, ko kuma kai ko da makabari a cikin masallaci,
Na'am.
a ƙa'ida ta shari'a ba za ka yi sallah a cikin wannan masallacin ba sai an fitar da wannan kabarin.
Gaskiya ai gashi kan masallaci Annabi sallallahu alaihi wasallam
Shi kansa masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam kaga ba kabarinsa ba wannan ba ne ba.
ai makabarta ce. A ba wannan ba, asalin gurin ai makabarta ce. Kaga Annabi bai gina masallaci ba.
Yawwa, lokacin da ya wannan ba, lokacin da za a gina masallacin kaga makabarta ce ta ma mushrikai.
Ehe. Yawwa. Ƙwaron gaske.
Kaga zaka iya cewa makabartar mushrikai ai ba wata alama da zaka ce za a girmama kaburburan su, tunda an riga an san mushrikai, amma ba a gina wannan masallacin ba sai da aka tone waɗannan kaburburan.
Ƙwarai. Gaskiya ne.
To kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wani zai iya cewa ai shi ma yanzu gurin sallah a cikin masallaci yake. Kabarin manzon Allah ba a cikin masallaci yake ba, kamar yadda zai bayani zai zo nan gaba game da yaya kabarin manzon Allah ya kasance, ta yaya aka yi ma har ya wannan.
A ƙwaron gaske. Eh, insha Allah. To malam, kaga a nan haka muke cewa abin tausayi ne ga 'yan shi'an nan da suka ɗauki ga alhamdulillahi mu abin da muke cewa muna godiya ga Allah ta'ala, sannan muna godiya da gwamnatin tarayyar Najeriya da gwamnatin jihar Kaduna.
Sannan na'am.
Domin Allah ta'ala ya kawo ma addini gatan da ba mu taɓa samun irin shi a wannan lokacin ba.
Wallahi, ƙwarai, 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 ƙwarai.
Lokacin da aka yi hatsaniyar 'yan shi'a, cikin ikon Allah an rusa Husainiya, an rusa gidan jagoran shi'a. Akwai makabartu a Zaria waɗanda akwai makabartar da mahaifiyar Zakzaky aka binne ta. Nan ma sai da aka je aka killace wajen aka mai da shi gurin ziyara. Akwai kuma inda aka birne 'ya'yan shi, shi kan nan da kanshi yake zuwa ya sallah, kuma ana ɗiban wasu kattis je su yi sallah.
Amma alhamdulillah an tsabtace wannan birni na Zaria da waɗannan daga waɗannan ainihin abin.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Kuma wannan sabab yana daga cikin sababi na saukan bala'i ga al'umma.
Gaskiya ne.
Yana daga cikin sababba mutane su koma bautar kaburruka.
Kaburruka.
Wannan yana daga cikin sababba na saukar dukkan wani nau'i na bala'i ga al'umma.
Kuma abin da zai ƙara baka tsoro malam, su 'yan Shi'a a Zaria lokacin da suke wannan sallah a wannan makabartar, don ma su ƙara nuna maka suna girmama waɗannan da aka binne ɗin, bayan ga kabarin wanda aka binne, sai kuma a ɗauki hoton shi sai a aji a gaba, kuma sai a zo ana yin sujjada a gaban wannan abin.
To kuma kaga shi kansa wani sanya hoto, shi kansa hoto irin wannan yana da ɗaya daga cikin illolin da ya sa malamai suke cewa hoto haramun ne.
Haramun ne.
Kasancewarsa sababi ne na zaka girmama mai wannan mai hoton har ta kai a bauta masa, saboda asalin bautar wani Allah asali ta faru ne ta wannan hanyar.
Hari. Na'am. Allahu akbar.
Kamar yadda Abdullahi dan Abbas yake cewa mutane tun zamanin Annabi Adam akan tauhidi suke.
Na'am.
Daga baya da wasu salihan bayi suka rasu, sai almajiransu sai suka suranta surarsu, hotunansu, sai suka aje a majalisansu na ilimi.
Na'am. Na'am. Na'am.
Su ba su bauta musu ba, a wai kawai don su riƙa tuna su.
Eh. Tunawa.
Amma da 'ya'yansu suka taso sai suka fara bauta waɗannan hotunan.
Allahu.
To kaga asalin shirka a duniya daga hoto ta fara.
Daga hoto ta fara. Shi yasa shi ita barna ba an san farkonta ba san ina ta karewa.
Ba a san ƙarshen ta ba, a san ƙarshen ta.
To Allah ka tsare mu.
Allah ya tsare.
To malam, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ciwo yayi ciwo.
Sallallahu alaihi wasallam. Ciwo ya ciwo.
Kuma alamu suna nuna manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama zai bar duniya, kamar yadda Abbas ya ishara akai. To malam, yaushe Annabi ya rasu? Kuma a ina ya rasu? Kuma a hannun wa ya rasu? Kuma yaya cikawar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ta kasance?
Sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, kamar inda ya gabata, ciwo ya tsananta a gare shi bayan ya dawo ranar Asabar kenan.
Na'am.
Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai samu damar ya sake fita ba.
Na'am.
Ranar Lahadi haka Sayyidina Abubakar ya ci gaba da sallah.
Na'am.
Ranar Lahadi daga cikin waɗanda suke zuwa su ziyarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko da yake ita zan ce tana ma tare da shi a ko da yaushe, Fatima radiyallahu anha ɗiyarsa, kusan ko da yaushe tana gida.
Na'am, ɗiyarsa kenan. Allahu akbar.
Don filgalib matansa gaba ɗaya da ita Fatima filgalib zaka ga suna cikin gidan ko da yaushe tunda ciwon sa ya tsananta.
Gaskiya ne.
Idan maza sun shigo, sai waɗanda suke ba muharramansu ba sai su kauce gefe, su kuma su shiga.
Na'am. Na'am.
Idan sun gama duba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun fita, su kuma sai su dawo.
Su sai su dawo.
Ba sa barin wannan sai ba sa barin ta wajensa, saboda ko da za a iya a buƙaci wani abu.
Na'am. Wani abu. Na'am.
To haka dai har wunin Lahadi gaba ɗayansa haka ya kasance.
Na'am. Na'am.
Sai zuwa ranar Litinin da safe.
Na'am.
Ranar Litinin da asuba an tada sallah ta asuba, Abubakar radiyallahu anhu ya jagoranci jama'a na cikin sallah.
Na'am.
Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sai ya ɗan ji ƙarfin jikinsa.
Na'am. Na'am.
To jin ƙarfin jikinsa ya bai fito ba a wannan lokacin, amma sai ya buɗe
Na'am. Na'am.
ƙofar da take tsakanin ɗakin Aisha da masallaci, inda akwai window, ma'ana taga kenan tsakanin ɗakin Aisha da masallaci, akwai labule haka tsakani.
Na'am. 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 Na'am.
Sai ya buɗe labulen ya leƙo suna cikin sallah, yana murmushi.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Yana buɗewa suna hango shi, ba ta gaba yake ba, ta gefe, tunda kaga ɗakin Aisha yana hagu da alƙibla ne.
Hango shi. Na'am. Hagu daga
Abubakar yana kallon alƙibla, sauran musulmai da ana kallon alƙibla ta hagu da su.
Na'am.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya leƙo, yana leƙowa
Na'am. Ko musamman a wancan lokacin kaga ai sallar ta zama a cikin rauda ne.
yawwa, tunda wannan ɗin ba wani yawa gare shi ba.
Yawwa, yawwa, ƙwarai.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya leƙo, yana leƙowa gaba ɗaya mutane hankalinsu ya kwasa ke koma, saboda ba abin da suke shauƙi kamar ganin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Kamar shi sallallahu alaihi wasallam.
Hatta Anas yake cewa fa kadan nasu an yuftatanu, mutane kamar sa shiga sa a fitine su, ma'ana kamar sa bar sallah saboda shauƙi na ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Allahu akbar. Saboda shauƙi. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar.
Yana murmushi. Abubakar sai ya wannan ya fara dawowa da baya da baya, ya yi tsammanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai fito ne.
Allahu akbar.
Ya fara dawowa da baya da baya, sai Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya masa ishara an atimmu salatakum, ku cika sallar ku, ba fitowa zan yi ba.
Allahu akbar. Allahu akbar.
To suna cikin sallar nan a wannan lokacin sai yake ce musu, wannan ita ce kusan maganarsa ta ƙarshe da ya yi wa al'umma.
Allahu akbar.
Maganar dai da ya yi ta bainar jama'a, wannan ita ce maganarsa ta ƙarshe. Yake cewa innahu lam yabqa min mubashiratin nubuwa illa ru'ya salihah yaraha almu'min aw tura lahu.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar.
Ce ba abin da yanzu ya rage na daga albishir na annabta sai kyakkyawan mafarki.
Na'am. Allahu akbar. Allahu akbar.
Yaraha almuslim aw tura lahu, ko dai musulmi shi da kansa ya ga ya yi wannan mafarkin, kyakkyawan mafarki, aw tura lahu, ko kuma wani ya yi masa.
Allahu akbar.
Wannan shine kada abin da ya rage muku, amma duk wani abu da ya shafi wahayi ya riga ya kare.
Allah. Allahu akbar. Allahu akbar.
Sai ya ce ala wa inni nuhitu an aqra alqur'ana raki'an aw sajida.
Allahu akbar.
Saurara, an hana ni in karanta qur'ani raki'an aw sajida, ina mai ruku'u ko sujada. Da haka kar ku riƙa karatun qur'ani a ruku'u ko a sujada.
Na'am.
Amma ruku' fa'azzimu fihi rabb. Shi ruku'u abin da za ku yi, ku girmama Allah. Subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim wa bihamdi, subuhun quddusun rabbul mala'ikati da dai nau'ika na tasbihi da suka zo a cikin ruku.
Allahu akbar. Na'am. Na'am.
Wa amma sujud fajtahidu fi du'a. Amma ita sujada ku yi ta ƙoƙari wajen addu'a. Fa qaminun an yustajaba, guri ne da ya daidai da a amsa muku addu'a.
Allahu akbar. Allah.
Na haka kamar yadda ya zo a wata ruwaya, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa aqrab ma yakunu al-abdu min rabbih wa huwa sajid.
Allahu akbar. Wa huwa sajid.
Inda bawa ya fi kusa da ubangijinsa shine lokacin da yake sujada. Na haka idan mutum yana da buƙata, me zai yi?
Allahu akbar.
Ya sallah, ya roki Allah. Ba sai ka je gurin malam wane ya kwashe kuɗinka, wane a mana addu'a.
Gaskiya ne.
Galibi zaka ga muna da rauni. Wani wanda zaka je gurinsa, musamman mata, wanda za ta tafi gurinsa ta je mata, wallahi ta fi shi tsoron Allah.
Gaskiya. Na'am. Gaskiya ne.
Don ba su san sirrinsu ba. Galibi irin wanda za su zo su zauna wai neman wanda yake malaman addu'a, wallahi galibin su fasikai ne.
Malaman addu'a. Gaskiya ne.
Bar maganan abin da suke kai asalinsa ba na addini ba ne.
Na'am.
To a rayuwarsu ta yau da gobe ma za ka ga galibin su ba mutanen kirki ba ne.
To malam, idan muka koma waɗannan lafuza na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ka ce kusan su ne abubuwan da ya na ƙarshe.
Na'am. Na'am.
To malam, yaya abin ya biyo baya? Domin ka ce a ranar da ya rasu ma kenan ya fito ya leƙo.
Na'am, a ranar da ya rasu kenan ya yi wannan.
To ya
To wannan abin ya faru, mutane sun ji daɗi. Mutane sun ji daɗi kasancewar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu sauƙi.
Sauƙi.
Da haka ana gama sallah aka je ana ta gaida manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, gashi manzo sallallahu alaihi wasallam ya samu sauƙi.
Ya samu sauƙi.
To kasancewar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya samu sauƙi, kowa sai ya samu sakewa ta yanzu ya je ya harkokinsa.
Allahu akbar.
Don da gaba ɗayansu kowa ya kasa ya je wani abu, ko da yaushe suna tare da manzo sallallahu alaihi wasallam, ba a nisa.
Ya kasa natsuwa ko ina. Ba a nisa da Annabi da masallacin shi.
Shi sa da zaka wannan face runduna ta Usama wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tashe su su je su tafi ɓangaren su Mu'ta, ɓangaren Sham, da su je su tafi su je yaƙi, ba su fita ba kasancewar rashin lafiyarsa.
Na'am. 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 Allah.
Don ya aike ya haɗa wannan rundunar, ya ce su tafi ranar Laraba,
Na'am.
ran Alhamis rashin lafiya ya tsananta a gare shi.
Ciwo da haka tafiya ba ta yiwu a lokacin.
Da haka tafiya bata har sun fita sun je akwai wani yanki da ake ce masa Jurf, da a wajen Madina yake, amma yanzu ya dawo cikin gari Madina, yana gefe gefen Madina.
Na'am. Yanzu ya dawo cikin Madina. Na'am.
Har sun fita sun je can, amma jin cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsananta, dole suka dawo.
Allahu akbar.
Da haka dukkan wani wanda yake wannan ba a nisa, kowa yana nan.
Suka dawo. Allahu akbar.
To amma a ranar sababin an samu manzo Allah sallallahu alaihi ya samu sauƙi, kowa sai ya samu saki.
Na'am. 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 Allahu akbar.
Na haka sayyidina Abubakar gari ya waye sai ce to alhamdulillah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu sauƙi, bari in tafi.
Na'am.
Kwana da kwanaki bai je gurin, yana da iyali a nan, ya kuma yana kuma iyali a can dan nesa haka, akwai wata unguwa da ake kira Sin, yana ba Seh ba, Sunh.
Na'am. Na'am. Sah. Na'am. Okay, sun.
Seh tana kusa ai da sai wannan unguwar su Jabir ce.
Yawwa, yanzu kan yawwa, Jabir Abdullahi da harami.
Unguwar su Jabir ce, ita tana kusa da harami.
Na'am.
Akwai Sunh, ita tana can gabas ne wajen yanki na Sharqiya, gabashin masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, a can take kusan kilomita 5 dai zuwa 6 tsakaninta da masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Na'am.
To manzo Abubakar yana da iyalinsa a can.
Na'am.
Sai ya ce to bari in fita.
Na'am.
Sayyidina Ali shi ma ya fita ya tafi.
Allahu akbar.
Ma'ana duk dai ganin annabi ya samu sauƙi, kowa sai aka watse, kowa ya tafi harkokinsa.
Ganin annabi ya samu sauƙi sai kowa ya ɗan. Na'am.
Da a harkokin da an kwana biyu ba a yi ba. Da haka ba kowa a gidan sai maza, sai mata.
Gaskiya ne. Na'am.
To wannan kenan da safe.
Na'am.
Can da rana waktu duha, kamar yanzu mu ce irin su yawwa lokacin hatsi, irin su kace ƙarfe 9 haka zuwa 9 da wani abu 10, dan tsakanin nan, sai kuma ciwo ya sake dawo.
Kacin hantsi. Goma. Na'am. La hawla wala quwwata illa billah.
To wannan fa shine ciwon da ya zama na ajali kenan.
Allahu akbar.
Ma'ana dawo wannan shine wannan.
Allahu akbar. Annabi yana ban kwana da duniya.
To dawowar wannan ciwon bayan daga shi sai Aisha sai Fatima.
Na'am. Allahu akbar.
Sauran matansa ma lokacin da suka ga duk ya samu sauƙi, kowa ya ta koma ɗakinta, ta koma wajenta.
Kowa sai ta koma ɓangaren ta tunda.
To wannan ciwo yana dawowa sai Aisha ta gaya wa sauran mata, duk kowa ya dawo, suka zo suka taru a ɗaki, hankali ya sake tashi.
Allah. Allahu akbar.
A take Aisha ta tura ta ce maza a je a kirawo Abubakar, babanta kenan. Hafsa ta tura a je a kira Umar.
Allahu akbar.
Fatima ta tura a je a kira Ali.
Allahu akbar.
Cikin ikon Allah dukkansu ba wanda aka samo shi ya dawo har manzon Allah ya cika.
Allahu akbar. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
A wannan lokacin Fatima radiyallahu anha tana ganin halin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ciki, tana wayyo kaina,
Na'am. Subhanallah.
wayyo kaina, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, mahaifina za ka tafi ka wa karba abuta,
Allahu akbar.
babana yana cikin mawuyacin hali. Manzon Allah yake ce mata la karba li abiki ala abiki ba'da al-yawm, daga yau babanki ba zai sake shiga wani mummunan hali ba.
Allah. Allahu akbar. Allahu akbar. Allah.
Amma yana mata ishara da cewa yau zan tafi, zan yi ban kwana.
Yau dai za a tafi. Allahu akbar. Allahu akbar.
Haka kafin a kira sauran, tunda kamar yadda na faɗa Sayyidina Abubakar ya riga ya yi nisa, su Sayyidina Ali duk sun yi nisa, yana can wajejen awali su na wannan, su ma duk sun yi nisa.
Ya yi nisa. Yana can awali kenan. Na'am.
Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, Aisha da ta tura a kira Abubakar, kafin a je nesa da za a kira shi an fara zuwa gidansa na nan kusa, na haka ba a same shi ba sai ɗansa Abdurrahman.
Na'am. Na'am. Na'am.
To Abdurrahman tunda an gaya masa an cewa ga halin da ake ciki, maza ya taso ya taho.
Ga halin da ake ciki. Allahu akbar.
To shigowarsa kafin azahar kenan, daidai lokacin zawali shigowarsa, ya shi ne ya fara shigowa kafin su Ali da sauransu su shigo.
Na'am. Allahu akbar.
Yana shigowa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daidai lokacin, ma'ana yana gargara, rai yana ƙoƙarin fita, baya iya magana.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar.
A daidai wannan lokacin Abdurrahman ya shigo da aswaki a bakinsa.
Allahu akbar.
Sai da Aisha ta ga aswaki, sai ta ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya iya magana, ta ga ya ƙurawa aswakin Abdurrahman ido, kuma ta san cewa yana da matuƙar son aswaki, yana da matuƙar son.
Allahu akbar. So ce aswaki. Allahu akbar.
Sai ta ce akhudhu lak, in karɓan maka aswakin ne zaka yi amfani da shi?
Na'am.
Sai ya ɗaga kai ya nuna mata eh.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Sai ta karɓan masa aswakin. Kafin nan, afwan, kafin nan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, Aisha ta ce akwai addu'o'in da na ji yana yi, in yi rashin lafiya yana yi, kuma wani lokaci mala'ika Jibril ma yana masa wannan addu'a, Allahumma rabban nas mudhhib al-bas ishfi anta shafi la shifa illa shifa shifa la yaghadiru saqama.
Na'am. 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 Allahu akbar. Shifa.
Dan haka sai na kama hannun shi in masa wannan addu'a.
Allahu akbar.
Dan tun da rashin lafiya ta kama ko da yaushe tana karanta masa falaki da nasi da dukkan dai addu'o'in da ta san ana yi tana yi masa.
Wannan azkar ɗin dai da ake na neman tsari.
To a wannan lokacin ma ta kama hannun shi za ta yi masa.
Allahu akbar.
Ta kama hannun shi za ta yi masa, sai ya fusge hannun.
Allahu
Ma'ana kamar yana nuna mata yanzu ba lokacin addu'a ba ne, lokaci ya riga ya yi.
Allahu akbar. Tafiya ta yi nisa.
A baya tana masa addu'a lafiya, wani lokaci ta yi addu'a ta shafa masa a jikinsa baya wani, amma a wannan lokacin sai ya cire, sai ya janye hannunsa.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar.
Sai ta je yana cewa Allahumma fir rafiqil a'la.
Allahu akbar.
Sai ta ce to lallai, ta ga kuma ya ɗaga idonsa sama, ya ƙurawa sama ido.
Allahu akbar.
Sai ta ce lallai a wannan abin da manzo Allah yake gaya mana lokacin da yana da lafiya shine kila yake tabbata yanzu.
Allah.
Idan la yaktaruna, shikenan ba zai zaɓe mu ba manzon Allah, ba zai yadda, ba zai, ma'ana kamar dan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya taɓa ba su labari tun yana da lafiya Cewa babu wani annabi da ake karɓar rayuwarsa face sai an nuna masa masaukinsa a aljanna, sannan kuma sai an bashi zaɓi, yana son ya tafi ko kuma baya so.
Allahu akbar. Na'am. Na'am.
In yana so ya a karɓar ransa, in baya so a bar shi ya zauna.
Allahu akbar. Ai, na'am.
Wannan manzo Allah sallallahu alaihi ya ba su labari tun yana lafiya.
Da aka tun ta je na cewa fi rafiqil a'la.
Na haka da ta ji yana Allahumma fi rafiqi ala, sai ta ce idan la yakhtaruna, shikenan yanzu an ma'ana ina neman ya Allah na zaɓi abokai maɗaukaka, na zaɓi aboki maɗaukaki, abokin zama, ma'ana kusantar ka kenan, na zaɓi kusantar ka ya Allah, na zaɓi ar-rafiqil ala, aboki mafi ɗaukaka, ma'ana abu maƙoci mafi ɗaukaka, ma'ana za ya kusanci Allah subhanahu wa ta'ala kenan, kamar ya zaɓi ya tafi lahira.
To menene ma'anar fi rafiqil a'la? Allahu akbar, Allahu akbar. Bai ma'ana dai a ɗauki ran shi. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar,
Ta yi faɗan wannan sai ta san cewa ana ba shi zaɓi ne a wannan lokacin.
Allahu akbar, Allahu akbar.
To ana haka kuma Abdurrahman ya shigo, shine ta wannan aswakin da ya ce yana so, ta ɗauki aswakin ba kawai daga karɓa ta miƙa masa.
Ɗauki wannan aswaki. Allahu akbar.
Abdurrahman ya shigo da aswakin a bakinsa yana amfani da shi.
Na'am, na'am, na'am.
Da haka da ta karɓa sai ta ciccire inda Abdurrahman yake ya amfani da shi, duk ta tsitsige, ta tsitsige, ta ciccire.
Ya yi amfani da shi. Na'am, na'am.
Sannan ta sake tauna wa manzon Allah wani sabon wannan, ta tauna, ta tauna sai da ya yi laushi sosai, saboda mara lafiya ba zai iya wannan da mai kaushi ba, sai da ya yi laushi sosai faɗan yabtuhu, sannan sai ta miƙa masa.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar,
Manzon Allah sallallahu alaihi ya ci gaba da goge bakinsa, ya goge, ya goge.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Take cewa fa ma ra'aitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam istanna istinanan ahsana minhu. Ban taba ganin, ko da yana da lafiya, ban taba ganin yayi aswaki da yayi tsaftace bakinsa yayi kyau irin na wannan ranar.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Yana gama aswakin ya ɗaga hannu zai miƙo mata, rai ya zo fita. Ta ce yana fin rafiqil a'la, fin rafiqil a'la, ya faɗi wannan kalmar sau uku.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Sai ya ɗaga hannu zai miƙo mata aswakin, sai aswakin ya faɗi, ba zai iya miƙo mata ba.
Ya faɗi. Wannan daga lokacin annabi ya rasu.
Anan ya cika, sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Waɗannan su ne lahzatul akhira na annabi mu sallallahu alaihi wasallam.
To yana daga cikin abin da Aisha take faɗa, take cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ya rasu a ɗakina,
Na'am. Allahu akbar,
kuma a rana ta,
Allahu akbar,
ba a ranar wani ba.
Allahu akbar.
Ka san manzo Allah sallallahu alaihi yana kewayawa tsakanin ɗakunan matarsa, sai kuma daga baya ya zauna ya tare a ɗakinta, su suke zuwa.
Ɗakunan matan shi. Ya tare a ɗakinta.
To wata baiwa da Allah ya yi ma Aisha radiyallahu anha,
Na'am, na'am.
a ranar da ya rasu, a ranar a lissafi inda yana kan kewayawa ne a ɗakinta yake a ranar, ba a ɗakin wata yake ba.
Ya rasu to a ɗakinta ne. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Duk da cewa sauran ranakun ma a ɗakin ta yake, to amma a ranar a ƙa'idar lissafi na sauran ranakun a lissafi ya zo kanta ne.
Na fahimce ka ai. Kaga wannan ka fara fito wasu falaloli ne na Nana Aisha fa daidai wannan gabar.
Wannan wata baiwa ce da na'am na'am na'am,
Na farko dai ya rasu a ɗakinta, kuma ya rasu a ranarta, biyu kenan.
ya rasu a ɗakinta, ya rasu a ranarta, sannan ya rasu take cewa baina zaƙinati wa haƙinati, ya rasu tsakanin haɓata da ƙashin barwar gina, ma'ana kamar tana rungume da shi ya rasu, tana rungume da shi ya rasu.
Na'am. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar,
Wannan ita ma falala ce gare ta. Sannan take cewa wariƙi mukhalitun biriqihi, ya rasu ƙarshen abin da ya shiga bakinsa shine yawuna ya haɗu da yawuna.
Allahu akbar.
Dan lokacin da ta karɓi wannan asuwakin ta wannan, kaga dole akwai danshin yawunta, ya karɓa kuma ya sa a bakinsa.
La ilaha illallah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Wannan ba ƙaramar falala ce da Allah ya wannan bayan hidima da ta yi mishi bayan wannan.
Bayan hidima da ta yi mishi na kula da jinyar shi, na kula da yi mishi addu'o'i da tattauna mishi.
Yawwa, Allah subhanahu wataala ya karrama ta da wannan falalar, ya karrama ta da wannan falalar.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Gashi kuma kamar yadda zai zo aka binne ta aka binne shi a ɗakinta.
Allah aka binne shi. Allahu akbar.
A nan wannan gabar,
Na'am.
wasu daga cikin masu miyagun wannan masu munanan aƙidu da suke ƙoƙarin sukan su Aisha, za su iya su yi amfani da wannan damar su ce, to ai cewan da muke yi su suka shayar da shi guba.
Na'am.
Ba mamaki a wannan lokacin ta shayar da shi guba, ko ta hanyar aswaki sun haɗa baki da Abdurrahman ko wani abu makamantan haka.
Na'am. Na'am.
Kaga hankali ba zai ɗau wannan, saboda me?
Wannan ba zai kama ba in guba ne ya fito a bakinta, ita ya kamata fara mutuwa yi kafin ya mutu.
A bakinta ta sa, kaga ita ya kamata ta fara mutuwa. Abdurrahman ya zo ne yana asuwakin da shi, saboda haka babu wata hanya da za ka ainihin wannan na wannan.
Ai malam, ita dai ƙiyayya ƙiyayya ce, amma wa illa na Aisha ai ba ka da inda zaka soke ta.
Kuma ma Irin yadda su Sayyidina Ali suka yarda aka yi jinyarsa a ɗakinta, in har akwai wani abu ai wanda
To ai ba wasu Sayyidina Ali ba malam, wa duk duniya wa ya fi kowa son Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya kai Allah?
to
Allah zai gamsu ya zaɓar ma annabin shi mafi ƙasƙancin guri?
wallahi ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba, zai yiwu ba.
Ba zai yiwu malam. Sai dai ita musiba ce idan ta shafi mutum, sai dai ka roƙan mishi assalamatu wal afiya.
Wallahi wannan shi ne.
Amma wa illa 'yan shi'a ai sun shiga cikin jarabawa.
Wallahi sun shiga cikin jarabawa.
Yanzu malam, ko da arniya ce Kirista, mahaifinka ya jinya a asibiti, a ce ita ta kula da shi, ita ce wanke mai ƙazantar shi, ita ce share mai ɗaki, ita ce ba shi magani safe da rana, lokacin da ajalin shi ya zo tana riƙe da shi.
Wallahi wallahi komai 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 na ɗaya daga cikin
Don Allah malam, ka je ka tarar da ga abin da wannan baiwa Allah ta yi ma mahaifinka, ba musulma ba ce, da Allah wani tukuici ne zai kasance tsakaninka da ita?
Sai kyautata.
Tsinuwa da zagi ko addu'a da girmamawa?
Wallahi wallahi. Shi yasa muke cewa asali ba ita ba Aisha ko kuma sauran waɗanda ake zagi da sahabbai ba su ake nema ba.
Annabi ne.
Shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ake nema. To amma ba za a iya in aka fito aka soki manzon Allah kai tsaye, to musulmi za su gane ina aka dosa.
Amma an san
Na haka sai a nuna ƙaunar shi, sai a nuna kare shi ake, don haka kuma sai a soki na ƙasansa wanda daga babu su babu shi.
gaskiya ne. La haula wala quwwata illa billah.
Wannan shi ne. Amma ba haka ba, kamar yadda kake magana wajen jinya, Aisha, Urwatu bin Zubair yana tambayar ta, dan Allah ya ta da fasaha da sanin adabin Larabci, sannan kuma ga ta kai ka ce wata babban likita ce wajen tsabar sanin magunguna.
Na'am. Na'am. Allahu akbar.
Urwa yake cewa ni ina mamaki, dan wannan matsayin innarsa take, da haka ko da yaushe yana ɗiban ilimi a wajenta.
Na'am. Yana na'am.
Asma binti Abubakar ta ce mahaifiyarsa, yake cewa ba na mamakin fasaharki da saninki ga adabin Larabci, wannan ba na mamaki.
Na'am. Ne. Tunda Balarabiya ce, ya Sayyidina Abubakar ce, matan manzon Allah ne.
Eh, tunda Balarabe ya ce yawwa, aha, ce amma abin da nake mamaki yanayin magunguna ya aka yi kika san su, duk maganin da aka zo sai a ce kin sani, duk maganin ki ce kaza yana maganin kaza.
Gaskiya ita ba nus ta yi ba.
Sai ta ce lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake rashin lafiya, mutane suna zuwa daga birni da ƙauye, kuma kowa ƙaunarsa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya zo ƙoƙarinsa ya ba da wata gudunmawa, sai ya ce abu kaza abu kaza magani ne, abu kaza abu kaza yana maganin kaza.
Na'am. Gaskiya ne. Sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar.
Wasu abubuwan a yi amfani da su, wasu kuma abin yayi yawa ba zai yiwu a yi amfani da su.
Allahu akbar. Wani kuwa a ajiye ma.
Sai ya ce duk kuma inda ta ce duk ina haddacewa.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Don haka kaga ita take wa me, ita take jibintar wannan lamarin na kula da maganin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allah. Kusan wata medical doctor ce na Aisha radiyallahu ta'ala anha.
Sosai sosai kuwa, sosai kuwa. To wannan dai shine abin da ya faru. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya cika daidai lokacin sallar azhar.
Allahu akbar. To malam, daidai wannan gabar idan muka ce za mu fara zakulo wato falalan na Aisha zai iya cinye mana ainihin, amma dai yakfiha sharafan cewa ita ce ta jinyar Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Don haka ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa, ai ƙwarai kuwa, sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam,
Manzo Allah ya rasu a ɗakin ta, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya rasu a hannunta, miyanta haɗe da miyan manzo sallallahu alaihi wasallam ya je lahira.
sallallahu alaihi wasallam.
To Allah gafarta malam, manzon Allah ya rasu. Manzo Allah yana rasuwa aka birne shi kamar yadda shari'a ta umarta cewa idan mutum ya mutu a yi mai wanka, a yi mai sallah, a binne shi. Ko annabi ba a yi mai haka ba, ya abin ya kasance da gawar Annabi sallallahu alaihi wasallam?
Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya cika kamar yadda ya gabata.
Na'am. Ko kuma in ce Allah gafarta malam, da annabi ya rasu yaya sahabbai suka kasance?
Na'am, na'am,
Domin su ne abin tausayi na farko. Kamar idan mai gida ya mutu a gida, za ka ga ko ta'aziyya aka zo, abin da ake fara nema ina 'ya'yan shi, ina matan shi.
na'am, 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 ƙwarai ƙwarai ƙwarai
To ƙaunar Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai bata gaza na matan shi da 'ya'yan shi ba.
ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
To ya sahabbai suka kasance?
Wato
Ka ko kuma in ce kai ya ma Madina ta kasance?
na'am, wato ba za ka ko ba a misalta maka ba, kai da kanka ka kwatanta irin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zama kamar uba na al'umma gaba ɗaya.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Ka kwatanta farko tukun makusantarsa, musamman a Fatima, ta a gabanta ya rasu.
Na'am. Gaskiya ne.
Aisha, Fatima tana gaba da Aisha a shekaru.
Gaskiya ne.
Da haka Fatima lokacin da manzon Allah ya rasu ta san ya rasu, amma Aisha ita bata gane ma ya rasu ba.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Kukan mata a wajen shi ya faɗakar da ita cewa ya rasu.
Allahu akbar.
Wannan Fatima hankalinta ya tashi, wa abata, wayyo babana, ajaba rabban da ahu, ya amsa kiran Allah.
Allah. Allahu akbar.
Wa abata ila jannatil firdausi ma'awahu, wayyo babana, ya riga ya tafi aljanna ya ban mu.
Allah. Allahu akbar.
Wa abata, wayyo babana, ila Jibrila nan ahu, ba wanda za mu shelantawa mutuwansa sai mala'ika Jibril, babban abokinsa.
Allah. Allahu akbar.
Fatima ta kama kuka, su Maimuna, su Hafsa, cikin gidan nan gaba ɗaya ya ruɗe da kuka. Aisha ta ce sai na sauke shi daga jikina, na sawo, na ɗauko fulo na sa a ƙarƙashinsa, na kwantar da shi, muka kama kuka.
Allahu Allahu
Gaba ɗaya gida ya ruɗe suna ta kuka.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu
To kuka cikin gida, Abdurrahman bin Abubakar ya fita ya gaya wa al'umma ga halin da ake ciki.
Allahu akbar, Allah.
To nan fa gaba ɗaya Madina ta rikice malam.
La hawla wala
Gaba ɗaya Madina ta rikice.
La hawla wala quwwata illa billah.
Saboda abu ne da ba a taɓa musiba ce da ba a taɓa samun irin ta ba.
Musiba ce babu kamanta. La hawla wala quwwata.
Ka kwatanta yantattun bayi na manzon Allah sallallahu alaihi irin yadda yake kyautata musu kadimansa, ya za su ji?
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Ka kwatanta ahli suffa wanda za su zo ba su da ko abincin da za su ci, manzon Allah sallallahu alaihi shi yake ciyar da su, suna nan a masallaci suke zama, sun zo neman ilimi.
Baƙi da suke zuwa. Allahu Allahu
Ka kwatanta ya za su ji?
Allah Allahu
Ka kwatanta manyan sahabbansa waɗanda ya za su ji? Gaba ɗaya Madina ta rikici, ba abin da kake ji sai kururuwa sai kuka.
Allah Allahu Allahu akbar.
Masallaci ya cika. Umar kan radiyallahu anhu gaba ɗaya fita ma ya daga hayyacinsa saboda tsabar ƙauna ta manzo sallallahu alaihi wa sallam, wanda kuma a yau shine ake ganin kamar shine waɗansu maƙiya suke ganin kamar yana cikin maƙiyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
La hawla wala quwwata illa. Allahu akbar. La hawla wala quwwata
Saboda ƙaunar manzon Allah, Umar gaba ɗaya ya rikici, ya fita daga hayyacinsa.
la hawla wala quwwata la hawla wala quwwata illa billah.
Ya zo ya zara takobi ya tsaya cikin mutane ya ce waye mai cewa manzon Allah ya rasu? Ƙarya ne. Babu yanda za a yi manzon Allah bai gama da waɗannan munafukan da muke gani a cikin Madina ba a ce ya rasu, sai ya gama da su.
A ce ya riga rasu. Allahu
Don haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya samu hutu ne na bacci ko kuma ya suma ne, amma dai ba rasuwa ya ba.
Ko ya suma ko wani makamancin haka.
Haka ya zauna. Abbas radiyallahu anhu ya zo ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya san ya rasu.
Allahu akbar,
Ya koma cikin masallaci yana magana ba wanda yake sauraron sa.
Allahu akbar.
Ya koma gefe.
Wanda yake nuna maka jarumtan Sayyidina Umar, saboda idan Umar yana magana Allahu akbar.
Jarumta Sayyidina Umar, kowa shiru yake. A can labari ya je, labari ya isar wa Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu.
Na'am, na'am.
Ya taho, yana zuwa ya zo ya ga halin da ake ciki a cikin garin Madina.
Allahu akbar. Allah.
Gaba ɗaya Madina ta rikice.
La hawla wala quwwata illa billah.
Gaba ɗaya Madina ta rikice.
Allahu akbar.
Ya wuce ya zo masallaci ya ga halin da ake ciki, bai yi magana ba, sai ya wuce cikin gida. Ya je gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gan shi a rufe.
Allah. Na'am.
Ya buɗe fuskar sai ya tabbatar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu.
Allahu akbar.
Ya sumbanci manzon Allah yana kuka.
Allah Allahu akbar.
Sayyidina Abubakar ya ce bi abi bi abi anta wa ummi.
Allahu akbar. Siddiqul umma kenan wannan. Allahu akbar.
Ya ce fansar ka uwata da ubana.
Allahu akbar. Allahu
Babu yanda za a Allah ya haɗa ma mutuwa guda biyu.
Allahu Allahu akbar.
Mutuwa dai ta duniya kan ka riga ka yi ta. Ba yanda muka iya.
Allahu akbar.
Ba yanda muka iya.
Allahu akbar.
Abubakar yana kuka yana sumbantar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allahu akbar.
Ya mai da shi ya rufe.
Tibta hayyan wa mayyita.
Ɗibta hayyan wa mayyita.
Allahu akbar.
Ce baka gushe ba kana ƙanshi, kana raye, kana bayan rasuwar kama ƙanshi.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar.
Ummu Salama tana gaya mana kafin rasuwarsa, dab da rasuwarsa, ta ɗora hannunta a jikinsa.
Na'am. Na'am. Shi manzon Allah kenan sallallahu alaihi wasallam.
Shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta ce sai da ta yi sati ta yi alwala ta wanke hannunta, amma hannunta ƙanshi yake saboda ƙanshi na manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Shi ne Abubakar ya ce ɗifta hayyan wa mayyita.
Allahu akbar. Wa mayyita. Allahu akbar.
Abubakar ya fito ya zo ya samu mutane hankalinsu gaba ɗaya a tashi.
Ga kuma Sayyidina Umar ya zara takobi ya hana kowa motsi.
Ga Sayyidina Umar ya hana kowa motsi. Abubakar ya kalli Umar ya ce zauna Umar. Umar hankalin shi ya riga ya kiɗime gaba ɗaya, ko sauraron sa bai ma san wake gaban shi ba.
Bai ma san waye ke gaban shi ba. Allahu akbar.
Zauna Umar, ina ko kula bai ba, hankalinsa ya riga ya tashi.
Allah Allahu akbar.
Ka duba irin ƙaunar da suke wa bawan Allah nan, suke wa manzon sallallahu alaihi wa sallama.
Allahu akbar. Sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar.
Ka duba irin halin da suka shiga malam, amma a haka ana cewa ba sa ƙaunarsa.
Allahu akbar. Allahu akbar. La hawla wala quwwata illa billah.
Umar zauna, Umar bai kula ba.
La hawla wala quwwata.
Abubakar da ya ga Umar hankalinsa fa kwata-kwata bai kawo ma maganan da yake masa ba, sai ya ƙyale shi, sai ya koma gaba, ya fuskanto jama'a.
Na'am. Na'am. Allahu akbar.
Abubakar ya gode wa Allah subhanahu wa ta'ala, sai yake cewa amma ba'adu, Man kana ya abudu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mat.
Allahu akbar.
Yana fara magana sai kowa kuma hankalin shi ya zo wajensa, saboda an riga an san kimarsa, an san darajar da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake ba shi.
Hankalin shi. Daga nan ma dai shugabanci ya fara.
Shikenan.
Jagorancin al'umma ya fara, domin yana zuwa kuma duk kowa kuma sai dawo gare shi.
Dukkan su abin da suka yi kuma abin da zai nuna ma wannan, Abubakar radiyallahu anhu da ya shiga, su masu Ali a lokacin duk sun zo radiyallahu anhum ajma'in.
Na'am. Allahu akbar.
Bayan sun tabbatar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya cika, Abubakar sai ya yi masallaci gurin al'umma.
Na'am. Na'am.
Ali radiyallahu anhu da shi da Zubair bin Awwam sai suka wuce gida can gidansa kenan, gidan Sayyidina Ali radiyallahu, gidan Fatima.
Na'am. Na'am. Na'am.
Abin ya da abin saboda ciwon wannan su ba su da wannan ba. Idan da a ce akwai wani abu da aka yi wa Ali wasici, wannan ita ce babbar dama da zai zo ya gabatar wa al'umma.
Na lokacin zai fara shirin lahaza akhira.
Amma ba shi da wani abu da zai gabatar, babu wani abu da zai gabatar.
Gaskiya. Gaskiya ne. Allah.
Na haka sun tabbatar manzon Allah ya rasu, me za su yi?
Kowa sai ya koma gida.
Ga mata sun cika wuri ana ta kuka. Da haka su ma sai suka koma gida. Aliyu tun da ya koma gida a wannan ranar bai sake fitowa ba sai kashe gari ran Talata.
Allahu akbar.
Kaga inda da wani abu a hannunsa, wannan damar ga mutane ya sani an riga an cika a masallaci, kuma an riga an san karabarsa ga manzon Allah, ma'ana kusancinsa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, me zai hana ya zo ya gabatar da abin da zai gabatar? Kuma mutane ba su saurare shi ba, za su saurare shi.
Allahu akbar. Za su saurare shi.
To amma bai zo ba saboda shi ya san ba komai da zai zo ya tunkari jama'a.
To malam, mu koma gurin Sayyidina Abubakar radiyallahu ta'ala anhu.
Abubakar, sayyidina Abubakar radiyallahu anhu ya fuskanci jama'a, ya gaya musu man kana ya abdu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mat, wa man kana ya Abdullah fa inna Allah hayyun la yamut.
Fa inna Muhammadan qad mat. Allahu akbar.
Wannan aya sai ya karanto wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul afa in mata aw qutila inqalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibihi falan yadurra Allah shay'a.
Na'am.
Yace wa ma Muhammadun illa rasulun, Muhammad ba komai ba ne face manzo, qad khalat min qablihi rusul, manzanni sun riga sun gabata kafin shi.
Na'am. Na'am.
Afa in mata, shi yanzu in ya rasu aw qutila ko aka kashe shi, in qalabtum ala, shikenan kwa bar addinin ku koma ku yi ridda. Wa man yanqalib ala aqibihi falan yadurra Allah shay'a, wanda dai yayi ridda ya koma baya ya bar addinin sa, ba wanda bai cuci Allah da komai ba, kansa ya cuta.
Allahu akbar.
Mutane sun riga sun san a cikin wannan tawagar akwai su Zaid bin Thabit hafizan Alqur'ani, su Mu'adh bin Jabal duk suna nan.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Afwan, Mu'adh bin Jabal yana Yaman a lokacin, su Zaid bin Thabit, su Ali ibn Abi Talib, sauran dai wannan duk hafizan Alqur'ani suna wannan lokaci.
Na'am. Allahu akbar. Ga su innaka mayyitun wa innahum mayyitun.
Na'am, da ayoyi ne, amma duk ba su tuna saboda tsabar tashin hankali sun manta da waɗannan ayoyin.
Da ayoyin da suke tabbatar da annabi zai mutu. Allahu akbar. Har su Ubay ibn Ka'ab wanda matsayin shi a Qur'ani har annabi yana cewa su Abdullahi dan Mas'udin turjumanul Qur'an, Abdullahi dan Abbas, la hawla wala quwwata illa su Abu Musa al-Ash'ari.
So Ubay ibn Ka'ab wanda na'am, su Abdullahi ibn Mas'ud duk suna nan, kuma duk ba su kawo wannan ba. Su Abu Musa al-Ash'ari, manzo Allah sallallahu alaihi wa Abubakar radiyallahu anhu shi ya kawo wannan ayar.
Allahu akbar.
Yana kawo ta, Abdullahi da Abbas yake cewa kai ka ce wallahi mutane ba su taba sanin wannan ayar ta sauka ba sai da Abubakar ya faɗa.
Allahu Shi ma Umar ya kwatankwacin haka.
Yana faɗa shikenan kowa ya wannan. Har Umar ma yake cewa a fil Qur'ani hada, ya manta gaba ɗaya saboda tsabar rikicewa, wannan tana cikin Alqur'ani da a lokacin ta zo musu akai.
La hawla wala quwwata, la hawla wala quwwata illa billah, la hawla wala quwwata illa billah. Allahu akbar. Wani ke nuna mana rikicewar da suka shiga saboda ƙaunar da suke ga annabi sallallahu alaihi wasallam.
Shikenan suka tabbatar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam rikicewa ba karamar rikicewa ba, ba karamar rikicewa ba.
In shi ba su yi kansu adalci ba malam.
Ai halin kamar yadda Abdullahi dan Umar yake cewa yayin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hijira ya dawo Madina, babu wata rana da Madina ta haskaka, zukatan mutane suka haskaka kamar wannan ranar.
Na'am. Allahu akbar.
Sannan ranar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu, babu wata rana da sararin samaniyar Madina ya yi duhu kamar wannan. Ma'ana gaba ɗaya maza da mata, yara da manya, kowa cikin bakin ciki yake, kowa cikin takaici yake, kowa hankalinsa a tashe yake, bai ma san ina zai fuskanta ba.
La hawla wala quwwata illa billah.
To a nan dai Abubakar radiyallahu, wannan zai nuna ma mawqif na Abubakar, dan wannan yanayin yanayi ne da baka sanya zaka misalta shi ba. Amma Abubakar ya jajirce ya zo ya kwantar da hankalin al'umma. Ko wannan kadai ya isa ya nuna ma cancantan Abubakar ga jagorancin al'umma.
Allah. Allah. Allah gafarta malam, ya kamata mu dakata mu je hutun rabin lokaci.
To.
Ta masu kallon mu da sauraron mu, kuna jin yadda lahazatul akhira na annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ta kasance. Allah ya ɗauki rayuwar shi, kuma kuna jin yadda ainihin siddiqul umma Sayyidina Abubakar radiyallahu ta'ala anhu ya jagoranci al'umma, ya natsar da su, kuma mutane suka dawo hayyacinsu, suka samu tabbas cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu.
Muna roƙon Allah ya haɗa mu da shi a cikin jannatun na'im.